To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Jami'an tsaro a Brazil sun ce sun karɓa iko da wasu muhimman gine-ginen gwamnati waɗanda dubban masu zanga-zangar nuna adawa da sabon shugaban ƙasar suka mamaye. Za mu kuma je ƙasar India wadda ke fatan zama ta gaba-gaba a duniya wajen harkar jirage marasa matuƙi ko drones. Shugaban Brazil ya rantse sai ya hori magoya bayan Jair Bolsonaro, tsohon shugaban ƙasar mai ra'ayin riƙau, bayan su mamaye majalisar dokoki da kotun kolin ƙasar. Dakarun tsaron Brazil ɗin sun sake karɓa iko da wuraren da ke kewayen gine-ginen gwamnati, sun kuma tura jami'ai ɗauke da muggan makamai zuwa sansanin magoya bayan Bolsonaro kusa da wani barikin soja. Kawo yanzu an kama mutum 2,200. Ga Alhaji Joru Kulbali ɗauke da ƙarin bayani.
An shiga rudani a Brazilia yayin da dubban masu zanga-zanga masu tsatsauran ra'ayin riƙau suka mamaye gine-ginen gwamnati. Jami'an tsaro sun yi amfani da hayaki mai sa kwalla a yunkurinsu na kwato babban birnin na Brazil. Jama'a da dama dai sun yi fargaba cewa za a iya shiga irin wannan mummunan yanayi bayan rikicin da aka fuskanta a lokacin zaɓen watan Oktoba. Al'amarin dai ya yi kama da abin da ya faru a birnin Washington na Amurka shekaru 2 da suka wuce. Wasu na yi wa tsohon shugaban Brazil Jair Bolsonaro lakani da Trump na ƙasashe masu zafi. Sai dai yayin da masu zanga-zangar na Brazil ke samun ƙwarin gwiwa daga tsohon shugaban Amurka, wannan zanga-zanga ta wuce boran da magoya bayan Trump ɗin suka yi a Amurka. Abin da ya fi harzuka masu zanga-zangar dai shine lashe zaɓen da Lula ya yi, ba wai kayan da Mr. Bolsonaro ya sha ba.
Na so wannan zanga-zangar lumana ce saboda ban yarda da murɗiyar da Lula da mataimakin shugaban ƙasa da kotun koli da kuma hukumar zaɓe suka yi ba. Muna son a yi sabon zaɓe.
Ba mu yarda cewa zaɓen na da sahihanci ba. Akwai alamomi da dama da ke nuna cewa an tafka maguɗi kuma an ba da cin hanci.
Babu dai wata hujjar cewa an yi magudi a zaɓen duk da ikirarin masu zanga-zangar. Sai dai abun bai dame su ba. Abin da suke so shine sojoji su yi katsalandan. A cewar su ita ce hanya ɗaya tilo da za a iya ceto Brazil daga rikicin siyasa. Sai dai Lula, wanda ya yi mako ɗaya kacal akan karagar mulki, ya yi Allah wadai da boran.
Todas essas pessoas que fizeram isso.
Za a gano dukan waɗanda ke da hannu a wannan al'amari kuma za a hukunta su. Za su gane cewa tsarin dimokuraɗiyya na ba jama'a 'yancin walwala da na faɗin albarkacin baki, amma kuma ya buƙaci jama'a da su mutunta cibiyoyin da aka girka domin ƙarfafa dimokuraɗiyya.
A lokacin da rana ta faɗi, 'yan sanda sun kori masu zanga-zangar daga gine-ginen da suka mamaye. Za a iya cewa boran ya shammaci hukumomin ƙasar, amma kuma wasu na zargin cewar akwai hannunsu a al'amarin.
Ga alama babu 'yan sanda a kan titunan babban birnin ƙasar, kuma sun sa ran cewa irin wannan bore zai iya faruwa. Magoya bayan Bolsonaro nan da nan suka kawar da shingayen da 'yan sanda suka kafa, kuma yanzu haka an shiga halin rudani a birnin.
An buƙaci kotun kolin Brazil da ta ba da sammacin kama mutumin da ke kula da harkar tsaron birnin Brazilia, wanda tsohon minista ne a gwamnatin Jair Bolsonaro, kuma har an kore shi daga mukaminsa bayan zanga-zangar ta jiya. Yanzu dai ga alama kura ta lafa, amma kuma har yanzu akwai saɓanin ra'ayin siyasa a tsakanin 'yan ƙasar ta Brazil.
To don kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan zanga-zanga ta Brazil da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya na yin taro a Geneva don sama wa Pakistan kuɗaɗen gudunmawa bayan ta yi fama da mummunan ambaliyar ruwa a shekarar da ta wuce. Ambaliyar ta yi barna sosai a yankuna da dama inda ta lalata gidaje miliyan 2. Majalisar ta kiyasta cewa za a buƙaci dala biliyan 16 don sake gine-ginen. Shugaba Joe Biden ya je Mexico City don ganawa da takwarorin aikinsa na arewacin Amurka, wato shugaba Lopez Obrador na Mexico da Prime Minister Canada Justin Trudeau. Safarar miyagun ƙwayoyi da 'yanci rani su ne mahimman batutuwan da taron ya mai da hankali a kai. Bara hukumomin tarayyar Amurka sun kama bakin haure kusan miliyan 2.5.
Sannan dakarun tsaron Mexico sun kama wani mutum da ya ƙaurin suna a fataucin miyagun ƙwayoyi, wato Ovidio Guzman. An koma zirga-zirga kamar yadda aka saba a mashigin ruwan Suez bayan an janye jirgin dakon kayan da ya kafe a wurin. A cewar hukumomin Masar, jirgin ruwan mai suna Glory na ƙasar Norway na ɗauke da tsabar Ukraine. Ya sami matsalar injin amma ana gyara shi. Kusan kashi 10% na kasuwancin ruwa a duniya na gudana ne a mashigin ruwan na Suez. India tana ƙoƙarin ganin ta zama ta gaba-gaba a duniya wajen amfani da jirage marasa matuƙa. Gwamnatin India na fatan ganin cewa nan da 2030 ƙasar ta koma cibiyar hada-hadar drone ta duniya ta hanyar taimakawa manomanta wajen rage kuɗaɗen da suke kashewa da ƙarfafa cibiyoyin lahiya da tsaron ƙasar. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton Arunodai Mukarji.
Aikin gona a Indiya na fuskantar wata sabuwar fasaha wacce akwai yiwuwar tana dab da kawo wani gagarumin sauyi ga harkar. Ashok Kumar na amfani da jirgi maras matuki domin feshin maganin kashe kwari a gonarsa. Ashok na biyan $10 da ɗan wani abu ga mutumin da ke sarrafa jirgin, sannan sai jirgin maras matuki ya aikin.
Yana da wahala ka sami mutanen da za su yi maka aiki. Mutane na son kuɗaɗen da za su ishe su, sannan kuma ba sa son yin aiki a gona. Hatta 'ya'yana ma ba sa son yi. Shi yasa na koma ga fasaha da jirgi mara matuƙi. Ina iya fesawa eka 1 ta gona ta maganin kashe ƙwari a cikin minti 15.
A madadin a riƙa ganin leburori suna kai komo a cikin gonaki, a yanzu za a ci gaba da ganin ƙarin jirage marasa matuƙa ne ke shawagi a saman gonaki. Wani lamari da a 'yan shekarun baya ba a taɓa tunanin zai kasance ba, musamman a yankunan karkara irin waɗannan. Har yanzu amfani da jirage marasa matuƙi domin taimakawa aikin gona wani sabon abu ne a Indiya. Ga wata ƙasa mai girma irin Indiya, ƙwararru na jin cewa wani lamari ne da zai taimaka tare da taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar. An ba da shawarar suma wasu shirye-shirye na gwamnati da za su ci miliyoyin daloli domin ƙarfafa ƙere-ƙeren jirage marasa matuƙi da kuma amfani da su. Indiya ta yi hasashen cewa wannan masana'anta ta jirgi maras matuƙi za ta bunƙasa.
A yau muna amfani da jirage marasa matuƙa domin tabbatar da cewa ba a satar ma'adinan cikin ƙasa. Sannan muna da wata fasaha da ke iya gano yawan bishiyoyin da ke cikin dazuzzuka. Muna kuma amfani da na'urorin gano nakiyoyi makale cikin waɗannan jirage marasa matuƙa saboda dalilai na tsaro.
Har yanzu masu masana'antu na dogaro ne da kayayyaki da dama daga China. Wani abu da zai iya kawo Indiyan cikas a burinta na zama cibiyar jirage marasa matuƙa zuwa shekarar 2030.
Masana'antu da kuma jami'o'i za su iya aiki tare, sannan za a iya amfani da haɗin kai tsakanin harkokin kasuwanci wajen gano kayayyakin da za su iya maye gurbin na waje, ta yadda za mu iya rage dogaro da shigo da kayayyakin da ake haɗa jirgi maras matuƙi da muke yi a yanzu.
Ashok ɗaya ne daga cikin mutane 'yan kalilan a ƙauyensu da ya tunkari wannan fasaha. Ya ce yana son ya sai wani jirgi maras matuƙi domin baiwa wasu manoman haya. Ana aikin gona yayin da Indiya ta rungumi fasahar jirgi maras matuƙi, wacce za ta iya kasancewa ɗaya daga cikin abubuwan da za su kawo ci gaban ƙasa.
To a ɓangaren wasanni kuma, Gareth Bale, kyaftin ɗin 'yan ƙwallon ƙafa Wales, ya ce ya yi ritaya daga buga ƙwallon shekarunsa 33. Gareth Bale ya sanar da hakan ne a kafofin sada zumunta. Sau biyar yana ɗaukar kofin zakarin Turai tare da Real Madrid. Shine kuma ya jagoranci Wales a gasar cin kofin duniya da aka kammala a Qatar tun 1958 rabon Wales ɗin da zuwa kofin duniyar. An kuma naɗa tsohon manajan Belgium da Everton Roberto Martinez a matsayin sabon kociyan Portugal. Martinez mai shekara 49 ɗan ƙasar Spain zai maye gurbin Fernando Santos, wanda ya murabus bayan Morocco ta doke Portugal a zagayen kwata finals a gasar duniya ta watan jiya. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.